Ka ta hanyar kafirci ko shirka, wallahi babu ka babu sulhu tsakaninka da Allah. Mafi yawan matsalar da muke samu mu Hausawa, babban matsala abin da ya shafi rukunan imani shine imani da ƙaddara. Za ka ga mutum ya fara, ka ɗauka yana da hankali, amma da jarabawa ta zo sai ka gane ashe gaba ɗaya bai san musulunci ba. Imani da ƙaddara wajibi ne. Wanda duk yayi inkarin imani da ƙaddara ba musulmi ba ne. Don haka ka zuba a zuciyarka, ka yadda, ka yi yaƙini, duk abin da zai faru da kai Allah ya riga ya ƙaddarta shi. Ba wani abu da ɗan adam zai yi a duniya, magana ce, tafiya ce, aiki ne, kasuwanci ne, duk abin da ɗan adam zai yi Allah subhanahu wata'ala ya riga ya ƙaddara. Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu.
Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar.
Allah maɗaukakin sarki ya ce haƙiƙa dukkanin komi in ji Allah, dukkanin komi in ji Allah. Allah ya ce mun halitta shi ko mun sanya mai ƙaddara, mun aza shi akan tsarin ƙaddaranmu. Don haka ya kai ɗan uwa ka sani, wallahi ba abun da zai same ka sai abun da Allah ya ƙaddara. Don haka ka yi imani da Allah akan duk abin da ya same ka, ka sani daga Allah ne. Shi yasa wani adibi yake cewa wal qadara a'taqid wa sadd khairahu wa sharrahu wa hulwahu wa murrahu wa anna kulla dhaka qad qaddarahu man khalaqa al khalqa fama aqdarahu summa al maqadiru bi aidihi jarat wa an jamil hukmihi tasaddarat. Malam yake cewa wal qadara a'taqid, ka kudurce a zuciyarka imani da kaddaranka, wa saddiq khairahu, ka gasgata, ka yadda da idan ta alkhairi ta same ka, ka yadda daga waye? Daga Allah ne. Idan ka samu ni'ima ka yi aure, wa ya kaddara ka samu? Idan ka samu kuɗi, wa ya kaddara ka samu? Idan ka yi noma ya yi albarka, wa ya kaddara ka samu? Idan ka samu mota sabuwa ko mashin sabo, wa ya kaddara ka samu? Idan ka yi ɗinki sabo, wa ya kaddara ka samu? Idan ka yi gida sabo, wa ya kaddara ka samu? Idan ka samu nasara a rayuwa, ya kaddara ka samu? Duk abin da za ka samu a duniya idan na alkhairi ne, wa ya nufa ka samu? Ya kai ɗan uwa ka sani, duk maƙiyinka, duk mai jan haushinka ba zai hana abin da Allah ya nufi ya same ka ya same ka ba, wallahi ba yanda ya iya. Haka nan wa sharrahu, haka nan idan kaddara ta zo ta sharri ga idan ka kai, don duk abin da ya same ka kai ga ganin ka kana ganin sharri na, to shi a wurin Allah shi ya san hikimar da ya a ciki. Idan jarabawa ta same ka marar daɗi, to ka koma ma Allah, ka yadda da cewa Allah ne ya nufa ta same ka. Don haka ka gasgata ta, ka yadda da ta alkhairi, ka yadda da ta sharri, wa hulwahu, da mai daɗinta ta alkhairi kenan, wa murrahu, da mai tsananin ɗaci. Ka yi noma sai ya zama na noman ba ta yi albarka ba, a samu nasara ba, wa ya nufi hakan ta faru? Sai ka yadda da Allah ne ya kaddara. Kaka koma ka ce ai makwabcinka na ya ma tsahi, wai akwai waɗanda tsahin gona suke yi, wai sai ka ga makwabci shi gona ta yi albarka, shi kuma guda tashi ba ta yi ba, sai ya ce billahi lazi tsahi an kai mai. A'a, haka dai Allah ya kaddara. Don haka kaddara idan ta same ka marar daɗi, baka da lafiya, ka sani Allah shi yake ba da lafiya, kuma shi ya kaddara rashin lafiyar nan ta same ka. Komi rashin lafiyar ka baka kai Annabi Ayuba alaihi salam ba. Da jaraba ta same ta rashin lafiya, wa ya kira? Allah ya kira. Don haka in baka da lafiya, kaka koma gehe, ai sihiri an kai mai, ai jifa ta, ba mai jifarka. Don duk wanda ya jeho ƙarshe sai in Allah ya ga dama ne take kamawa. Ba mai iya cutar da kai a duk duniya sai abin da Allah ya kaddara ma zai samu waƙa. Don haka ya kai ɗan adam, ka zauna ka yi rayuwarka cikin nishaɗi da jin daɗi. Idan baka da kuɗi ba kai kaɗai ba ne. Idan ka rasa, ka tuna duk duniya ba kai ɗaya talaka ba, ba kai ɗaya ka rasa ba. Idan baka da aure, ka sani ba kai ɗaya ba ne. Idan jarinka ya samu matsala, ka sani ba kai ɗaya ba ne. Idan baka samu ka samu jarabawa ta gobara ko tattalin arzikinka ya kare, ka sani wannan wa ya kaddara hakan ta faru? Allah subhanahu wata'ala shine ya kaddara ya faru.
Don haka ka gasgata kuma ka sani wa anna kulla zaka qad qaddarahu, dukkanin abin da kaga ya faru a duniya, to Allah qad qaddarahu, ya riga ya tsara shi. Wane ne ya tsara shi? Ne man khalaqal khalqa, wanda ya halitti halitta, shine ya tsara duk abin da zai faruwa. Dukkaninmu nan kowa yana da ranar da aka haife shi, ko date of birth ɗinka, ran da aka haife ka Allah ya sani tun gabanin a haife ka. Tun gabanin kakanka na 150 Allah ya san za a haifo ka, kuma ya san ranar da za a haifo ka, ya san a garin da za a haifo ka, ya san lokacin da za a haifuwarka, da safe ko da rana ko da daddare, duk Allah ya sani. Allah ya kaddara wace ce mahaifiyarka, wane ne mahaifinka, a ina za ka karatu, a ina za ka neman kuɗi, yaushe za ka balaga, yaushe za ka aure, yaushe za ka mutuwa, yaushe za ka canye duk abin da Allah ya baka na arziki, duk Allah ya riga ya kaddara. Don haka ba wanda zai iya ma komi a rayuwa. Ka yadda idan alkhairi ya same ka daga Allah ne, ka yadda idan jarabawa ta same ka daga Allah ne. Dukkanin annabawa Allah gaba ɗaya su cikin jarabawa suke. Babu annabin da zaka karanta tarihinsa face sai ka gan shi yana cikin jarabawa. Ya ku bayan Allah, idan annabawa su ne Allah ya fi so fiye da kowa, amma Allah yana musu jarabawa saboda ya ƙarfafa imaninsu, me kake tunani gare mu? Amma yanzu da abu ya sami mutum, kila mashin ɗi ne aka sace, to daga wannan lokacin ya faɗa da Allah, wani ma zagin Allah zai yi. Allah ka kare mu. Ai wani lisanul hal ɗinka zai nuna Allah ka zaga, ba kama Allah na yi maciya. Allah ka kare mu. Don haka ya ku bayan Allah, mu sani duk abin da ya same mu na alkhairi ko aka san haka, wallahi bai same ka ba sai da Allah ya nufa.